Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan maudu'in namu wanda za mu ba da kaɗan daga cikin ƙissan Zaid bin Haritha. Zaid ɗan Harisa Alkalbi, sahabin manzon Allah kuma bawansa, masoyinsa kuma ɗansa na riƙo. Ya kasance a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro ƙarami, tun kafin manzanci, har an kira shi da suna Zaidu ɗan Muhammad. Sunansa Zaidu Haritha ɗan Sharahilu, mahaifiyarsa ita ce Sa'adiyya ‘yar Salabata. Hakimu ɗan Hizam ne ya mallake shi a matsayin bawa kuma ya sayar da shi ga uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Khadijatu bintu Kuwailid. Ita kuma sai ta kyautar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ci gaba da riƙe shi a matsayinsa mai riƙonsa tare da kulawa tamkar ɗansa da ya haifa. An ruwaito cewa baban Zaidu da kawunsa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nemi ya fansar musu da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka zaɓi ɗaya, ko ni ko su. Sai Zaidu ya ce, ba zan taɓa zaɓen wani a kanka ba, yanzu ni kai ne ubana, kai ne uwata. Sai suka ce da shi, kai canka, yanzu kai ka zaɓi dawwama a matsayin bawa akan ka zama ɗa mai ‘yanci, kuma ka zaɓi wani mutum daban akan babanka da kawunka da danginka. Sai ya ce da su, ba zan taɓa zaɓen wani mutum a kansa ba, kuma ka sani ya kai babana, haƙiƙa na ga abubuwa masu kyau a tattare da wannan mutum, don haka ni ba zan iya rabuwa da shi ba. A wannan lokaci sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki, ya tsaya bisa mataki a gaban Ka'aba ya ce, ya ku al'umman Qurayshawa, ku zamo shaida cewa wannan yaro Zaidu daga yanzu ya zama ɗa a wajena ba bawa ba, zai gaje ni, ni ma zan gaje shi. Yayin da babansa da kawunsa suka ji haka, sai suka ji daɗi a zukatansu kuma suka amince da su bar shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka juya suka tafi, kuma tun daga wannan lokaci sai aka rinƙa kiransa da suna Zaidu ɗan Muhammad, har sai bayan zuwan musulunci sannan ne aya ta sauko ta shafa hakan. Allah Maɗaukaki ya sauke al'adar ɗiyan hankaka kuma ya yi umarni da a rinƙa kiran kowane ɗa da sunan mahaifinsa na ainihi, inda yake cewa, ku kira su ga ubanninsu shi ne mafi adalci a wurin Allah, to idan ba ku san ubanninsu ba, to ‘yan uwanku ne ga addini, kuma babu laifi a gare ku ga abin da kuka yi kuskure da shi, kuma amma akwai laifi ga abin da zukatanku suka gasganta, kuma Allah ya kasance mai gafara mai jin ƙai. Tarihi ya bayyana mana cewa haƙiƙa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiya zuwa Ɗa'ifa tare da Zaidu ɗan Harisa, inda a can wawaye daga mutanen Ɗa'ifa suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rinƙa jifansa da duwatsu har suka ji masa raunuka a ƙafafuwa masu daraja. A wannan lokaci Zaidu shine ya rinƙa tare masa jifa da jikinsa, har ya zamto shi ma an same shi an ji masa raunuka. Zaidu ya halarci yaƙin Badar da yaƙin Uhud da yaƙin Khandaq da yaƙin Hudaybiya da yaƙin Khaibar, kuma ya kasance daga cikin shahararru kuma ƙwararrun maharba daga rundunar Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa masarautu da yawa don isar da saƙon Musulunci, kuma shi ne a matsayin jagora. Zaidu ɗan Harisata shi ne farkon wanda ya fara auren Zainabu ‘yar Jahash, wanda daga baya ya sake ta, kuma sai Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aure ta. Hakan ya faru ne bisa wani dalili kamar haka. Dama tun kafin Zaidu ya yi nufin sakinta, Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar hakan za ta faru, kuma ya umarce shi da ya aure ta idan ya sake ta.
Dalilin da ya sa Allah Maɗaukaki ya hukunta faruwar wannan al'amari shine don ya bayyana wani hukunci na shari'a, kuma ya halasta wa mummunai wani abu da suka kasance suna haramta wa kawunansu ba tare da hujja ba. Abin kuwa shine, ya kasance Larabawa a lokacin suna ganin cewa ɗiyan hankaka, wato ɗan riƙo wanda mutum ya riƙe shi amma ba shi ya haife shi ba, duk matsayin ɗa yake ga mutum. Suna daidaita hukuncin ɗa da ɗan riƙo cewan shi ma zai kasance ne tamkar ɗa na asali a wajen wanda ya riƙe shi ta ɓangaren shari'a. Zai ci gado, kuma suna ɗauka cewa matan auren ɗan riƙo muharrama ce a wajen uban riƙonsa, ba zai aure ta ba ko bayan ɗan riƙon ya sake ta ko ya mutu ko ya bar ta. Saboda haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara Zaidu bisa ganin damarsa ya saki matarsa Zainab binti Jahshin, kuma Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya aure ta saboda ya zama dalili ga muminai akan auren matayen ɗiyan hankakansu idan sun sake su. Sayyidina Zaidu ɗan Harisata ya yi shahada ne a wajen yaƙin Mu'uta a shekara ta 8 bayan hijira, lokacin da labarin shahadarsa ta riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shahadar manyan sahabbai guda biyu, Jafar ɗan Abu Talib da Abdullahi ɗan Rawaha, Allah ya ƙara yarda da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe tsaye yana zubar da ƙwalla, ya ɗaga hannunsa sama yana cewa, Allah ka gafarta wa Zaidu, Allah ka gafarta wa Zaidu, Allah ka gafarta wa Zaidu. Sai sahabbansa suka ce da shi, ya ma'aikin Allah, ba mu taɓa ganin ka kana yi wa wani shahidi kuka ba tamkarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan rabuwar masoyi ce da masoyi. Allah ya ƙara tsira da yarda da aminci ga Sayyidina Zaidu ɗan Haris da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya. Allah ya ba mu albarkacinsu. ‘Yan uwa, a nan ne muka zo madakata na kaɗan daga cikin tarihin Zaidu. Ku saurare mu a ci gaban wani karatu da za mu ɗaura muku na nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.